Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci. Da wani farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora. Alhamdulillah, to yau kuma ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri insha Allah na ɗaurin baki. Insha Allah ko kana son ka je ka tambayi mutum wani kuɗi, kana shakkan ko zai baka ko ba zai baka ba, ko kuma mutum ne ka karɓi kuɗinsa wato bashi, to kai kuma baka son ya tambaye ka kuɗin nan yanzu, kana neman ka mishi ɗaurin baki sai dai lokacin da ka samu sai ka bashi. To insha Allah, amma koma ya ne dai in ka ci bashin mutum ya zama tilas ne ka biya. Tunda kai ma ka san a halin da ake ciki, kowa na buga ne ka tashi insha Allahu. To alhamdulillah, da farko inda ake aiwatar da wannan aikin ana rubuta wannan rubutu yadda kuka gan shi hakan, sai a samu wato fura wadda kuka sani. Eh, fura dai a dunƙulalle guda ɗaya insha Allah. Idan an rubuta hakan tsakiyar nan ana rubuta sunan wanda ake so a ɗaure wa baki insha Allah baya tambayan ka ko mene ne insha Allahu. Eh, alhamdulillah, idan ka rubuta hakan ka saka sunan shi sai ka dunƙula wannan abun laya haka insha Allah. Idan ka dunƙula shi a laya sai ka samu rijiya haka, eh, zurfi sai ka saka wannan a furan nan. To biiznillahi ba zai tambaye ka komai ba, ko kuma rafi mai girma haka, eh, in ba a rijiya saka rafi mai girma. Ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.